على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na biyu a jerin karatun wannan littafi na Usulus Sunna lil Imam al-Mubajjal Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi. A darasi da ya wuce mun yi muƙaddima akan karatun wannan littafi da bayani game da sunan littafin da kuma karanta isnadin. A yau za mu tashi, malam ya sake karanta mun daga inda yake cewa usulus sunnati indana. Na'am.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، والاقتداء بهم، وترك البدع، وكل بدعة فهي ضلالة، وترك الخصومات والجلوس مع أصحاب الأهواء، وترك المراء والجدال والخصومات في الدين. والسنة عندنا آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم، والسنة تفسر القرآن وهي دلائل القرآن، وليس في السنة قياس، ولا تضرب لها الأمثال، ولا تدرك بالعقول ولا الأهواء، إنما هو الاتباع وترك الهوى.
طيب. قال رحمه الله الإمام أحمد بن حنبل yana cewa usulus sunnati indana, gimshiƙai wanda ake gina sunna a kansu, ko kuma gimshiƙan sunna, wato gimshiƙan aƙidar ahlus sunnati indana, a gurin mu ahlus sunna, na farko shine at-tamassuku, mutum yayi riko bima kana alaihi ashabu rasulillah, da abin da sabba annabi alaihi salatu wassalam suke akai, wal iqtida'u bihim, kuma ai kwaikwayo da su. Usulus sunnati indana, Imam Ahmad ya ce tushen aƙidar ahlus sunna indana, a gurinmu mu ahlus sunna, su ne wato waɗannan ababen da zai kawo wa. Waɗannan ababen da Imam Ahmad zai kawo, za ga kowanne daga cikinsu galibi asuli ne a aƙidar ahlus sunna, kamar riko da hanyar sahabbai, ƙyale bid'a, nisantar jayayya da 'yan bid'a, imani da ƙaddara, imani da ganin Allah a ranar tashin kiyama a cikin gidan aljanna, imani da cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam yana da tabki, imani da cewa akwai azabar kabari da abin da ya kama da wannan. Wannan su ake kira usulus sunna. Da yawa a ƙasashenmu in aka ce ahlus sunna, mutane suna ɗaukar ahlus sunna kawai shine wanda ya bar mazhar, alamomi na zahiri na sunna. In an ga mutum da gemu da mutum da ɗagaggen wando, sai a ce kawai ahlus sunna. Ko kuma waɗansu ƙara ɗoriya akan wannan, wanda bai zuwa maulidi, baya zanen suna na sahiya da ake bakin gida, kawai wannan shine ahlus sunna. Wanda wannan ba shi ba ne ma'auni. Abin da yasa ake awo da wannan ma'aunin saboda karamcin ilimi game da usulu na sunna din. Yanzu zaka samu khawarij suna barin gemu kuma suna ɗage wando. 'Yan tabligi suna barin gemu, suna ɗage wando, suna riƙe asuwaki, suna rawani. Sururiya suna barin gemu, suna ɗage wando, suna asuwaki, ba su maulidi, amma kaga ba ahlus sunna ba ne. Kenan ita sunna ana gane mutum ahlus sunna ne ta hanyar auna shi da usul na ahlus sunna, ba wai dan ya bar gemu da wando kadai ba. An gane? Haka zaka samu waɗansu daga cikin mutane da sun ga mutum yana ma waɗansu 'yan bid'a raddi, to kawai ahlus sunna ne. Ya ga mutum ya bar gemu, ya ɗage wando, yana ma 'yan ɗariƙa raddi, saboda su ka san kowa na musu raddi, kawai sai a ɗauka cewa wani ahlus sunna ne saboda mai yana raddi ga 'yan ɗariƙa. Ba shi ba ne ma'aunin. Sai an ɗauko waɗannan usul da Imam Ahmad yake bayani a nan da makamantansu da suka zo cikin aƙidar ahlus sunna, sai an auna mutum an ga yana da waɗannan usulu ɗin, ya cika waɗannan rukunnan na zama ahlus sunna, to.
To a lokaci ake cewa wani Ahlus sunna ne. Asali na farko, Imam Ahmad ya ce at-tamassuku, yin riko, bima kana alaihi ashabu rasulillah sallallahu alaihi wa sallama, yin riko da abin da sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama suka kasance a kan shi. Taba'an sahabbai mun sha bayanin su wane ne sahabbai, cewa malamai suna fassara kalmar sahabi gida biyu. Fassara ta farko a ce sahabi a larabce. Ya ga ce sahabi a larabce shine wanda zamantakewa ta haɗa ku. Bal wani lokaci ma ana iya cewa wane sahabinka ne saboda wani abu ya haɗa ku, ko da ba ma zamantakewa ko ba ku yi zamani ɗaya ba. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masu Aisha, antunna sawahibu Yusuf, saboda wata alaƙa ta haɗa su a nan. Amma kaga zamanin Annabi Yusuf da zamanin Annabi ba guda ba ne alaihi salatu wassalam. Sannan in kuka yi zamani da mutum ana iya ce maka sahibin shi ko da aqidar ku ba ɗaya ba. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, Allah yake cewa game da Annabi alaihi salatu wassalam, ma bi sahibikum min jinna. Kaga nan kahire ne ake ma magana, aka kira Annabi a matsayin sahibinsu. To wannan as-suhba al-lughawiyya kenan, sahabbantaka ta larabci kenan. Amma a istilahi, a yaren malamai, in suka ce sahabi ya sha bamban da wannan. In suka ce sahabi, wanda su ne waɗanda ƙur'ani ya yaba, Annabi ya yabe su alaihi salatu wassalam, su ne Ahlus sunna ke koyi da su, su ne akan su Imam Ahmad yake magana a nan. Shine abin da Ibn Hajar ya fassara shi da su a cikin muqaddimar al-Isaba fi tamyiz as-sahaba da kuma cikin Nuzhatun Nazar, sharhin Nukhbatul Fikr, a cewa mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi wa mata ala al-islam walau takhallalat riddatun fil asah. Sahabi shi da duk wanda ya haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam. Lokacin da mutumin ya haɗu da Annabi kuma alaihi salatu wassalam, mu'minan bihi, yana mai imani da Annabi alaihi salatu wassalam, kuma mutumin ya mutu yana musulmi. Duk wanda bai cika waɗannan sharuɗan guda uku ba, to ba a kiran shi sahabi. Na ɗaya, haɗuwa da Annabi alaihi salatu wassalam. Na biyu, lokacin da mutumin ya haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam ya zamanto yana musulmi. Na uku kuma, mutumin ya mutu akan musulunci. Kenan wanda ya haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam amma ba musulmi ba ne, kamar su Abu Jahal, kamar su Abu Lahabi, kamar su Abu Talib, kamar su Abdullahi bin Ubay bin Salul da sauran minahikai da sauran kahirai wanda suka gan shi alaihi salatu wassalam, wannan duk ba a sa su a cikin sahun sahabbai da wannan yara. Mun gane? Haka wanda ya musulunta daga baya yayi ridda, wannan ma ba a kiran shi sahabi. Mun fahimci wannan ai. Tayyib. Ana gane wani sahabi ne ko dai ta hanyar nassi, kamar nassi ne ya zo ya nuna cewa wani sahabi ne. Ha? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Allah ya gai game da shi, duk da bai gai sunan shi karara ba, iz yaqulu li sahibihi, lokacin da Annabi yake yi magana, iz yaqulu li sahibihi, kaga Zaidu shi sunan shi ma aka kira, walamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Ha, kaga shi nassi ya zo da sunan shi. Ko kuma hadisi Annabi alaihi salatu wasalam da ya ce Abubakar fil janna, Umaru fil janna, ha, me ake cewa, Uthmanu fil janna, Aliyun fil janna, ya zana al'asharatul mubashsharun. Kaga nan duk nassi ya zo da su. To ko kuma wanda sahabbantaka shi ta tabbata ne bit tawatur, mutawatiri, ya zama sahabi bit tawatur. Kamar misali yanzu Aisha radiyallahu anha, bit tawatur cewa an yi wata mata mai suna Aisha, matar Annabi alaihi salatu wassalam. In wani ya tashi ya ce ba a taɓa wata halitta mai suna Aisha, to sai dai mu ce a ɗaure shi saboda bai da hankali. Abu ne ya tabbata bi tawatur ko kuma bi shuhura wal istifada, ko da abun bai kai matsayin mutawatiri ba, amma dai ya yaɗu sosai, kamar irin su Ukasha ibn Mihsan da makamantansu. Ko kuma wani sahabi ya ba da shaidu ya ce wane sahabi ne. Ha, sahabbai kaga ana karɓan shaidunsu, in suka ce wane sahabi ne to ana karɓan maganarsu. Ko kuma wani tabi'i fiqa, tabi'i amintacce, ya ce wane sahabi ne, shi ma ana karɓa. Ha? Ko kuma mutum shi da kanshi wanda yake mai imani, mutumin kirki, adili, a zamanin da ake karɓan sahabbantaka, Ya ce shi sahabi ne, ya haɗu da Annabi alaihi salatu wasalam, ana karɓa. Amma yanzu misali irin su Ratanu Alhindi, wanda a ƙarni na shidda, a shekara ta 600, ya ce shi sahabi ne, wa saddaqahu akharuna, waɗansu kuma suka gaskata shi. Walhamdulillahi ala ni'matil aqli. Mun gode ma Allah da ni'imar hankali, saboda in ba motsi ba a cikin hankali, a shekara ta 600 ta hijira mutum ya ce shi sahabi ne kuma kai ka yarda. Shi yasa Zahabi ya mai tarjama a cikin Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal da kuma cikin Siyar A'lamin Nubala, ya ce Ratan, ya ce wa ma adraka ma Ratan, ya ce shaykhun kazzabun, shaykhi wanda yake dattijo ne, wanda yake dajjalun bila raib, makaryaci ne. To irin wannan kaga wato ba a karɓa. To Imam Ahmad ya ce abin da asuli na farko da ya kawo a cikin wannan littafin, a yi riko da abin da sahabbai suke a kai. Tayyib, me sahabbai suke a kai? Alkitabu was sunna. Mutum ya yi riko da abin da sahabbai suke a kai, na ɗaya alƙur'an was sunna, mutum ya kasance kan shiriyar su kenan. Sannan bayan ka yi riko da abin da su sahabban suke a kai, waliqtida'u bihim, kuma kai koyi da su. Aliqtida'u bihim, kai koyi da sahabbai. Na ɗaya, mutum ya kasance kan abin da sahabbai suke a kai. Allah ya ce a Suratul Baqara, bayan yana magana kan siyaki na ahlul kitab, yana magana game da ahlul kitab, ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In har Ahlul kitabi daga cikin Yahudawa da Nasara da ma waɗanda ba musulmai ba daga cikin mushrikai da minahikai, in suka yi imani da irin abin da kuka yi imani, wato na Qur'ani da sunna, faqad ihtadaw, to sun shirya. Haka kuma da mala ya ce wal iqtida'u bihim, ayi koyi da wato sahabbai. Ai Allah ya ga a cikin Qur'ani yake cewa wa man yushaqiqir rasula, wanda duk ya saba manzo Allah alaihi salatu wassalam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta riga ta bayyana ga mutum, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, yabi wata hanya wadda ba ta masu imani ba, to nuwallihi ma tawalla. Kaga almu'minuna cikin wannan aya, mutanen farko da zaka sa cikin su ne wa sahabbai kenan. Sabilus sahaba, hanyar sahabbai ita ce shari'a. Dan haka dole kai koyi da su in kana so ka tsira. Idan ba haka ba, babu tsira ga mutum. Sannan a hadithul iftiraq, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa za a kasu kaso 73 cikin wannan al'umma, ya ce kullu hafin na, duka za su je wuta, illa wahida, in banda guda ɗaya. Aka ce wanne ne guda ɗaya? Yace ma ana alaihi wa ashabi, kamar yadda yake a riwayar Tirmidhi, wanda yake kan abin da ni da sahabbaina muke akan shi. Kenan wannan na tabbatar cewa sahabbai shiryayyu ne, kuma wajibi ne a yi koyi da su. Sannan ga hadisi al-Irbad ibn Sariya, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce alaikum bi sunnati, na hore ku ku yi riko da sunnata, wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, da kuma sunnar khalifofi da suke shiryayyu. Kaga shi yasa zaka samu hatta sahabbai suna koyi da al-khulafa'ur rashiduna. In ba ku manta a karatun Bukhari kwanan nan ya wuce gare mu, zaka ji ɗaya cikin sahabbai, ko Anas ibn Malik ko Abdullahi Ibn Umar, ya ce maka mun yi sallar Idi tare da Annabi alaihi salatu wassalam, mun yi tare da Abubakar, mun yi tare da Umar. Kenan mana waɗannan abun koyi ne. Annabi ya musu tarbiyya kan cewa ana koyi da Umar, ana koyi da Usman, ana koyi da Abubakar da sauran sahabbai. To haka zaka samu su ma tabi'ai da suka zo suna koyi da sahabbai, tabi'ut tabi'in suna koyi da sahabbai, suna koyi da tabi'ai. Haka abun yake tahiya. Waliqtida'u bihim, da koyi da su sahabbai. Me yasa mutum zai yi koyi da sahabbai? Saboda na ɗaya, Ƙur'ani da sunna sun nuna ingancin addininsu da nagartar aƙidarsu. Na biyu kuma, Annabi alaihi salatu wassalam ya yabe su a hadisai daban-daban. Ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wanda suka fi kowa cikin wannan al'umma su ne wanda na rayu a cikinsu, sannan masu bi musu tabi'ai kenan, sannan masu bi musu, sannan tabi'ut tabi'ina kenan. Sannan Allah ya yabe su a Qur'ani ayoyi da yawa. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Kai a ƙarshe ma ya ce duka yan aljanna ne, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Sannan kuma daga cikin abin da zai sa kai koyi da sahabbai, saboda su wahayin a gaban su ya sauka.
Sun yi kowa sanin addinin, sun yi kowa fahimtar shi, don wanda ya zo karantar da addinin su ne ɗaliban shi na kai tsaye. Gare shi suka ji ƙur'ani, gare shi suka ji hadisin, sun gan shi ya yi addini a aikace, sun gan shi ya furta, sun yi kuskure ya gyara musu, sannan kuma sun yi ka fahimtar larabci, sannan kuma zukatansu sun yi na kowa kyau. Abdullahi bin Mas'ud, kamar da Imam Ahmad ya rawaito fil Musnad, Abdullahi bin Mas'ud ya ce Allah ya kalli zukatan mutane sai ga cewa zuciyar wadda ta hita kowa ita ce zuciyar Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan ya sake duba bayan wannan a cikin mutane wane ne ya yi kowa bayan Annabi alaihi salatu wassalam cikin wannan al'umma, sai ya ga cewa zukatan sahabban shi. Da haka sai ya ɗauko su sai ya maida su sahabban shi. To kaga wannan shahada ce da ke nuna cewa sahabbai kyaukyawar niyya da nagartar ilimi da nisantar son zuciya ba wanda ya kai su. Shi yasa mala ya ce wal iqtida'u bihim, da kuma koyi game da su. Al-Imam al-Albani rahimahullah yana cewa wannan asuli na lazimtar hanyar salaf, hanyar magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai, ha, da kuma gina addini kan fahimtar su, ya ce shi ne asalin da duk 'yan bid'a sun saba ma Ahlus sunna kai. Za ka yi ganin ɗan bid'a ce su ma alƙin kitabu sunna ne, su ma da Qur'ani da sunna suke aiki da shi. 'Yan dariƙa ba suna ganin haka ba, sun yarda da Qur'ani suke cewa ko sun yarda da hadisai, ce su ma akan alkitabu was sunna suke, da haka su Ahlus sunna ne. Amma ana zuwa fahimus salaf to za su faɗi. In ka zo gurin 'yan shi'a, za su iya ce maka sun yarda da hadisan da Ahlul Baiti ke rawaitowa, sun yarda da Qur'ani na Ahlul Baiti, amma da an zo fahimus salaf za su faɗi, saboda su salaf ɗin kafirtar da su ma suke. Shugabannin salaf ɗin su Abubakar da Umar da Uthman, waɗannan duk a gurin su kafirai ne. Kaga daga nan sun zube. Shi yasa kuka ga lokacin da aka yi tattaunawa nan da Abdul Jabbar, da aka rutse shi a gidan shi, aka ce to in an ja aya ko hadisi sai muka yi saɓanin fassara da kai, to fahimtar wa za a ɗauka? Sai ya ce a'a, sai yadda ta kama. Kamar ba zai yadda bai ce fahimus salaf, saboda ya san in yadda da wannan ka'ida tun karon farko da ya yi tafsirin aya za a ce waye salaf ɗinka? Sai ce a ba za a ce fahimus ba, sai yadda ta kama. Kowace matsala da gwargwadon yadda za mu amalance ta kenan. Saboda yan bid'a sun saba ma salaf akan wannan. Shi yasa za ku ga duk jama'o'i da aka yi da ƙungiyoyi, babu wanda ya kula da ilimin salaf kamar Ahlus sunna, don suke da buƙatar shi. Maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, Ahlus sunna suka wahala wajen hardace su da kiyaye su. Ka ɗauki yanzu Musannaf na Ibn Abi Shayba, za ga atharus salaf ne, maganganun sahabbai da fatoyin sahabbai da sauransu. Ɗauki Musannaf na Abdurrazzaq, haka za ga Ahlus sunna sun yi hidima wannan babin wajen kiyaye asar ɗinsu. Kuma maganganun sahabbai da fatoyinsu da aikinsu cikin komai. In a babin tafsiri ne, ka koma ma kutubu tafasir, za ka isko Ahlus sunna su suka hardace tafsiran salaf. Ɗauki Ibn Jarir misali, wanda yana ɗaya daga cikin malaman da suka kula da fahimtar salaf, fahimtar salaf wajen fassara Ƙur'ani. Ɗaya daga cikin malamai da ya tattaro tafsirin Ibn Jarir, ya bibiye shi, ya karance, ya dubi dalilai guda 11 wanda Ibn Jarir ke kawo hujja da su a lokacin tafsiri, sai ya karkasa wato dalilan a gida 100 don ya ga cewa cikin dalilan wanne ne Ibn Jarir ya yi aiki da shi, kamar tafsirul Qur'an bil Qur'an, tafsirul Qur'an bil qira'at, tafsirul Qur'an bis sunna, tafsirul Qur'an bi aqwalis salaf, tafsirul Qur'an bil lugha. Yace in ka ɗauki tafsirul Qur'ani bi aqwalis salaf shi kadai, sama da kaso 46 gare shi a cikin tafsirin Ibn Kathir, Ibn Jarir, sama da kaso 46. To duk sauran waɗancan dalilan guda 10 su ne ke kwashe kaso 54 ko 53 da wani ɗan kai. Kenan kaga za ka isko a babin tafsiri Ahlus sunna su suka yi inaya. Shi ɗan bid'a in yazo ya zauna yana tafsiri, kawai abin da zai cika ka da shi kissoshi ne da labaru mara asali da wanda ya faru a unguwarsu da karamomin shehunansu.
Abin da ake so ka fahimta kenan. Yawwa, su kuma sururiyun, 'yan sururiya, in sun zo suna tafsiri sun yi mai da hankali ga tafsiru siyasi, tafsirin da za a alakanta da siyasa, ita saran gwamnati. Ha? Su ko adalcin Umar bin Abdulaziz suke rawaito ma, to don su rosa shugabansu ne suke kawo maka shi. A tafsiru siyasi, ku bibiyi tafsiran da ake tsakanin Niger da Najeriya, ku yi wannan kiyasin, za ku ga tafsiri da yawa ana gina shi ne kan siyasa. Zai sha aya da labarun Amerika ta yi kaza, Ingila ta yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, duk labaru ne, babu wani fahimus salaf. Wani ma zai yi tafsiri awa ɗaya har ya tashi, ba za ka je ya kira sunan tafsiri ko guda ba. Shi ne mufassir ɗin da kanshi, la yahtaju ila ahad. To wannan ba manhajin salaf ba ne a wajen tafsiri. Kuma khairu shahid, dalilin da ke nuna maka haka, yanzu ga Ibnu Jarir, cikin kaso 100 na tafsirin shi 46 har da ɗigo tafsirus salaf ne. Ɗauki tafsirin Ibn Abi Hatim, ɗauki tafsirin makamantansu daga cikin magabata, tafsirin su Abdulrazzaq, tafsirin su Abdu bin Humaid da makamantansu, wanda sauransu an buga su, sauransu ko dai ba a same su ba ko an samu wani ɗan ɓangare a cikinsu, za ka isko cike suke da aqwalus salaf. Gangaro ma kayo ƙasa, ɗauki Ibn Kasir, in ya fassara aya sai ka ce qala Qatadatu ko qala al-Hasan ko qala Ibn Abbas, ruwiya an Ibn Mas'ud. Haka zaka je yana tafsiri, saboda inayar Ahlus sunna bi fahmi salaf, wanda gurin mu kawai kake samun wannan, mu Ahlus sunnati wal jama'a. Haka in ka koma a babin aqida, musamman littafan aqida wanda su ne na tushe na Ahlus sunna, wanda ake cewa kutubul aqida al musnada. Yanzu ka ɗauki ash-shari'a ta al-Ajurri, ko kuma sharh usul i'tiqadi Ahlus sunna na al-Lalaka'i, ko al-Ibana ta Ibn Battah, za ga da isnadi ne, an wane, an wane, an wane, an Ibn Abbas qala kaza. Da haka hatta aqidar mu daga salaf ne, kuma da isnadi. Misali za a ce Allah yana sama, sai misali Abdullahi dan Imam Ahmad ya rawaito da isnadin shi har zuwa ga Imam Malik, ya ce Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan. Wannan in ba gurin Ahlus sunna ba inda zaka samu shi. Doki duk littattafan aqidun nan, za ka ga ilmul kalam ne da surutu da al'aqliyat da makamantansu. Amma dai wanda zaka samu in ya ce ma Allah yana sama, ya kawo aya, ya kawo hadisi da isnadin shi, sannan ya kawo ma maganganun sahabbai da na tabi'ai da tabi'ut tabi'in, kowanne da isnadi. Gurin Ahlus sunna kawai kake samu wannan, saboda wannan ka'ida ta at-tamassuku bima alaihi ashabu rasulillah sallallahu alaihi wa sallama wal iqtida'u bihim. Har a fiqh Ahlus sunna sai suka kula da atharu as-salaf, kamar yadda muka ba da misalin musannaf na Ibn Abi Shayba, musannaf na Abdurrazzaq, za ga aqwal fiqhiyya na sahabbai a ciki, su al-Awsat na Ibn al-Munzir, duk zaka ga aqwalus salaf da kuma mazhabobin su a fiqh. Wannan Ahlus sunna kawai ke kula da wannan. Ko ɗaiɗaikun masail, yanzu ka ɗauki misali mas'alar ɗaukakar Allah a sama, Az-Zahabi shi kadai sai da rubuta littafai guda biyu, ya rubuta Kitabul Arsh, ya rubuta Kitabul Ulu. To je ka buɗa su, za ka ga hadisai daga Annabi alaihi salatu wassalam da kuma atharu salaf. To shi dan bid'a sai ka gama ka mai hadisin, hadisin ma yayi tawili shi, balle maganar Imam Malik. Qur'ani ma yayi tawili, balle abin da ya rage. Shi yasa wannan mas'alar tana da muhimmanci, shine at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah sallallahu alaihi wa sallama wal iqtida'u bihim, da kuma koyi da su sahabbai din.
شيخنا، ما هو الفرق بين التمسك والاقتداء؟
التمسك هنا يتكلم عن التمسك بما عليه. التمسك ريكو، ka riƙe abin da su suke a kan shi, muka ce kitabu was sunna kenan. Wal iqtida'u bihim, koyi da su, fi hadihim wa manhajihim. In ka zo za ka yi mu'amala misali ta tafsirin Qur'ani, mas'ala ta aqida, mas'ala ta fiqh, mas'ala ta manhaji, yaya salaf ke yi, to irin wannan manhajin zaka bi. Misali yanzu yana daga cikin manhajus salaf a babin aqida hajru ahlil biɗa, to kai ma sai ka kaurace musu, al-iqtida'u bihim kenan, kai koyi da su. Wadih? Yawwa. Saboda ƙoƙarin kula da musamman mas'alar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, za ku ga kutubut tarajum duk Ahlus sunna ba su yi sakaci ba. Yaya ake gane wani sahabi ne, sannan da tarihin sahabba. Littafai zaka samu na Bahaushe ce dirka dirka, Masu bayanin wannan wa'annan sahabbai ne. Misali yanzu, misali Usdul Ghaba, waɗansu malamai suna cewa Asadul Ghaba ake cewa, ba a cewa Usdul Ghaba. Waɗansu suna cewa Usdul Ghaba din ma sahihi ne. Usdul Ghaba fi ma'rifati sahaba na Ibn al-Athir tarihi ne na tantance ma wani sahabi ne, wani sahabi ne, ga tarihin shi kazalika. Ha, ɗauki al-Isti'ab fi ma'rifati al-ashab na Ibn Abdul Barr, har ka yo ƙasa su Ibn Hajar, al-Isaba fi tamyiz as-sahaba. Wannan duk dan sanin sahabban karan kansu. To banda littafan da sun hada sahabbai da tabi'ai da wanda ba su ba, kamar irin su at-Tabaqat na Ibn Sa'ad, har ka gangaro kai ƙasa har marwaita, ka duba da tarihin sahabbai da tabi'ai da marwaita, duk Ahlus sunna suka tsare su. Saboda hadisi bai inganta sai an san marwaitan shi. Tunda duk hadisi kamin ka inganta shi, wanda ke rawaito hadisin sai ka san abu biyu game da shi: ka san adalcin shi ta ɓangaren addini, ka san hukuncin shi ta ɓangaren harda. To kenan dole duk wani marwaici sai an san tarihin shi. Wani ɗan gari kaza ne, ga malaman da ya karatu a gurinsu, ya je gari kaza, ya je gari kaza, ga ɗaliban shi, ga adadin hadisan da ya rawaito, ya yi kuskure a guri kaza, ya yi tuntuɓe a guri kaza, duka mudawwan an hardace ma, dan a ba alkitabu wa sunna da al'ijma'u kariya. Amma yan bid'a duk ba su ba ruwansu, su da waɗannan abubuwan ba su sha musu kai ba. Salaf ɗin zagin su ma saura ke, saboda sun ƙi salaf, maganganun salaf ɗin sun ƙi shafa ma bid'o'in su lahiya. Bayan wannan Imam Ahmad ya ce wa tarkul bid'i, da kuma barin bid'a. Wato yana daga cikin usul na Ahlus sunna tarkul bid'a, ƙyale bid'a, barin bid'a. Ha, wa kullu bid'atin, duk wata bid'a, fa hiya dalalatun, bata ce. Na farko, menene bid'a? Haka yake a gurin ku? Fi ikhtilafun nusakh. Tayyib. Wa tarkul bid'a, da ƙyale bid'o'i. Al bid'u, ha, jam'i ne na kalmar bid'a. Ha, al bid'atu, mecece bid'a? Mafi kyawun fassarar da za ka yi ma bid'a shine hadisin Bukhari da Muslim: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Hadisin da shi fassara mecece bid'a. Wanda ya kirkiro fi amrina hadha, a cikin wannan lamarin namu. Wanne ne lamarin namu? Addini. Wanda ya kirkiro wani abu a cikin addini wanda bai cikin addinin, fa huwa raddun, Allah zai maida shi. Ha, kenan mecece bid'a? Al-ihdathu fi din, kirkiro wani abu a cikin addini. Kaga daga nan ka haita ruda ne yan bid'a. Wanda zaka ce bid'a haramun ce, irin su Dahiru Bauchi, ya ce ma ai miyar kuka ma bid'a ce. Ha, yayi ta zano kalolin abinci, annabi bai ci dan wake ba. Mughaffala, in ba wanda yake cikin gafala ba. Yau za a zo ana magana bid'ar addini, kana zancen dan wake ko miyar kuka ko miyar kaza ko miyar kaza. Annabi ce fi amrina haza, a cikin addini ake magana. Da haka bid'ar da ake zargi, ake inkari, shi ne bid'ar da ake a cikin addini. Ka zo kai ƙari a aƙida, ko kai ƙari a ibada, kai ƙari misali a sallah, ko ƙari a azumi, ko ƙari a zikiri, ko ƙari a aƙida. Wannan shi ne bid'ar da ake inkari. Inda annabi ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. An gane? Sannan a riwayar Muslim ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wanda ya aikata wani aikin da babu umurninmu a kan shi a cikin wannan addini din, fa huwa raddun, Allah zai maida maka abunka. Saboda a cikin Qur'ani Allah madaukakin sarki ya muna umurni ne mu bi wahayi. Ba Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Ku bi abun da aka saukar muku daga Ubangijinku. Ma unzila ilaikum, na ma ɗin nan ismu mawsul ce. Me allazi unzila ilaikum min rabbikum? Alkitabu was sunna. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma. Da Qur'ani da sunna duk wahayi ne. Don wannan ayoyi, wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyin da zaka in Kala Kato ko mu ce yan tatsi ne suna bata ma mabiyan su kwale da ita. Ittabi'u ma unzil, Allah ya ce ku bi Qur'ani kadai. Kariya kake, na ga ce Qur'ani nan ce akai ma unzila, ma ɗin nan ismu mausul ce. Ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Qur'ani na ciki, hadisi na ciki. Me ya nuna hadisi wahayi ne?
Wa anzalallahu alayka alkitaba, Allah ya saukar ma da Qur'ani, wal hikmata, da hadisi. Kenan ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, alkitabu was sunna kenan. Kenan kaga bid'a ma unzilat min rabbina, ba sauko ta daga Allah ba, min juyubil mashayikh kharajat, daga aljuhun malamai take hitowa, da haka ita ba a da buƙatar ta. An gane? Haka Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul. Kun ga wannan wala tattabi'u subula, ku koma a tafsirin Ibn Jarir, za ku ga aqwalus salaf cewa bid'a tana ciki. Wala tattabi'u subula, kada ku bi hanyoyi wanda ba na Allah ba. Daga cikin hanyoyin akwai hanyoyin bid'a. Wani ya zo ya kirkiro maka wata aqida ka bita, to ka shiga cikin wala tattabi'u as-subula. Sannan bid'a malamai suna game da hukunci akan mai ita, malamai na kasa ta gida biyu. Su ce akwai bid'ar da laihinta kafirci ne, yana hidda mutum musulunci, sai su ce mata albid'atul mukaffira. Akwai bid'ar da ba ta hidda mutum musulunci. Misali, bid'ar cewa Allah bai sama, bai ƙasa, bai cikin duniya, bai waje, bai dama, bai hagu, bid'ar jahmiya kenan. Kaga wannan akhiruha ma'aluha, ƙarshen abin da wannan bid'a ke kai gare shi babu Allah. Tunda an ce bai sama, bai ƙasa, bai dama, suka ce bai hagu, bai ciki, bai waje, fil akhir babu shi.
هذا وصف المعدوم.
Wasful ma'dum, ba ka iya siffanta abin da babu sama da wannan. In kana so ka ce babu abu, ka ce babu shi sama, babu shi ƙasa, bai dama, bai hagu, bai ciki, bai waje, ma'ana babu shi, intaha. To kaga wannan bid'a ce mukaffira, tunda tana kore ko dai samuwar Allah ko kuma kore kasantuwar akwai Allah madaukakin sarki. Kaga wannan bid'a ce mukaffira. Kamar bid'ar masu cewa salatul fatih lima ughliqa almarratu minhu, karanta shi kafa ɗaya a gurin su daidai yake da karanta Qur'ani so 6,000. Ha? Wato in mutum yayi kafa guda ta salatul fatihi a gurin yan dariƙa, daidai yake da wanda ya karanta Qur'ani so 6,000. Kuma a haka ɗin in ka ce musu a gurinku salatul fatihi ya yi ƙur'ani, sai su ce a ƙarya ne. To in kana so ka tattauna da mai irin wannan tunanin a sauƙaƙe ne, sai ka ce to kun ce 6,000 ƙafa ɗaya ta salatul fatihi ita ke daidai da 6,000 na ƙur'ani. To wanda ya karanta ƙur'ani so 5,990 da wanda ya salatul fatihi ƙafa ɗaya, wanne ɗara wani? Tunda sai ka yi 6,000 kuke daidai wa daida. To in ka yi 6,000 ba ɗaya, kai da shi wa ya ɗara wani? Hauwa. Kenan kaga an faddala abun da akan alqur'ani. To wannan aqida ce ta kafirci, da haka ita bid'a ce kufriyya. Ko bid'ar inkaru sifat, mutum ya ce Allah bai da sifa ko ɗaya. Ha? Kamar yan jahmiyya masu kore ma Allah sifofi, kamar yan hululiyya misali masu cewa Allah yana sauka cikin bayin shi. Kaga wannan aqida ce kufriyya, bid'a ce mukaffira. Ko kuma masu aqidar wahdatul wujud, cewa duk abin da ka gani Allah ne kawai. To kaga wannan dukkan su aqida ce ta kafirci, da haka bid'a ce mukaffira. Me yasa ake ce mata bid'a? Saboda sababbakin aqidu ne wanda babu su a Qur'ani, babu su a sunna. An ce musu mukaffira, suna kafirtar da mutum saboda girman laihin ya kai su yadda mutum musulunci. To akwai kuma bid'ar da ita ba mukaffira ba ce, sai dai ta fasikantar da mutum. Misali wannan tsohi da kake gani wahalallu suna zikiri suna rawa, ha, inda iyakacin wannan bid'ar ce ga mutum, misali yayi ta kiɗi yayi ta rawa da sunan zikiri, wannan miskini ba ka haɗa mai da wahalar jiki da kafirci. Taqulu bi annahu mubtadi' dhal, batacce ne, dan bid'a ne, fasik. Hukuncin bid'a shi fasikanci ne, amma bai da musulunci ba. Ko kuma irin wa'anda in an gama sallah ce salati 10 ga annabi, alam na shara kafa 11, ko kuma li'ilafi ga walidan walidanmu, wannan dukkan su bid'a ce wadda ba mukaffira ba ce. Ha? Ko kuma misali maulidi, mai maulidi ba a kafirta shi in dai ba cikin maulidin yake maimaita maganganun kafirci ko yake aikata ababen kafirci. Misali an zo an taru aka ce maulidi ne, aka karanta sirar annabi sallallahu alaihi wasallama da tarihin shi da falalar shi da falalar sahabbai, aka yi kuka, aka shahe ido, aka tashi. Waɗannan ba kafirai ba ne, sai dai yan bid'a ne, bid'a suka yi, amma suna na a matsayin musulmai. To amma sai mutum ya zo cikin maulidin ya rinka maganganun kafirci.
To yanzu wannan zaka kafirta shi dan kafircin da ya furta cikin maulidin, ba dan maulidi ba. Kenan akwai bambanci tsakanin biɗa mukaffira da kuma biɗa wadda take mufassiqa ko kuma ghairu mukaffira. To haka kuma malamai sukan ce
Malam, to idan ya ƙudurce cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, ya ƙudurce wannan.
E, yanzu shi yanzu nan kuma wata sabuwar aƙida ce ya shigo da ita kuma, shi ne aƙidar khawarijawa ta at-takfiru bi ghairi mukaffir. Yanzu ya ɗauki kuma layin khawarij kuma. An fahimta? At-takfiru bi ghairi mukaffir kenan. Yawwa. To sannan kuma in ka kalli ita haƙiƙanin biɗa, tunda wannan hukuncin mai yi kenan. To in ka kalli ita biɗar karan kanta, sukan ce akwai albid'a al'aqadiyya, akwai albid'a al'amaliyya. Albid'a al'aqadiyya kamar misalin waɗanda muka bayar masu kafirtar da mutum, kamar biɗa ta jahamawa, biɗa ta misali a ce shehunnai sun san gaibu, kaga wannan biɗa ce aqadiyya mukaffira. Ko kuma biɗa ta a ce misali komai ka gani Allah ne, kaga wannan dukkan su aqidu ne kuma kafirci ne. Sannan akwai albid'a al'amaliyya, bid'o'i na aiki, kamar misalin da muka bayar, addu'o'i da ake na addu'a'ul jama'i tare a jam'i, salati 10 ga annabi, alam nashara 11, li'ilafi ga walidan walidanmu, wannan kaga biɗa amaliya. To a daidai nan zaka iya samun mai biɗa ta aqida, amma kuma yana da zahi kan albida'ul amaliya. Kuna samun wannan musamman a cikin mutaakhirun, mabiya mazhabobi. Zaka isko mutum ash'ari ne, kaga ash'ira yan biɗa ne, amma kuma masu zikiri suna arraksu, suna rawa, sai ga yana da zahi a kansu. Ha? Ko ga yana inkarin addu'a kwana 40, addu'a kwana 40 da ake ta bayan mutuwa. Ko magana ba shi ma bakun shi yana magana cewa biɗa ce ba ta da, to shi karanta cikin biɗar yake, amma kuma yana inkar. Kaga wannan biɗa ce amaliya, wadda biɗa aqadiyya ta yi hadari saboda biɗa amaliya. Wani lokaci yanzu wanda ya zo yake misali addu'a ta kwana 40, biɗa ce ke aikace. Yawwa. To da shi da wanda ya yadda salatul fatihi ƙafa ɗaya daidai take da ƙur'ani 6,000, wa ya ɗara wani? Wanda shi kawai tara mutane ne ke an yi mai rasuwa kwana 40 a karanta ƙur'ani, a yi fiddawa, a sauƙi, a yi sadaka, wannan musulmi ne mai biɗa. Shi kuma wancan da yadda da wancan, shi ya mahita musuluncin, ya hita gidan, sai an dawo da shi ya sabo kalmar shahada, ya sabon imani. Kenan kaga wani lokaci zaka samu mai biɗa aqadiyya, ko dai mukaffira au ghairu mukaffira, zaka isko yana raddi ga masu albid'a al'amaliyya. Wannan musamman cikin mutaakhiruna kana samu wannan. Sannan kuma a gargashin wannan, a matsalar biɗa zaka malamai na tattauna shi akwai biɗa hasana ko babu biɗa hasana. Waɗansu ma gida biyar suke kasa su. Su ce akwai albid'atul wajiba, wai biɗa ce amma wajibi. Su ce ma akwai albid'atul makaruha, akwai almubahatu, ha, sannan akwai almuharrama. Al-ahkamut taklifiyya ɗin nan dai, da alwajib, ha, da alharam, da almakruh, da almubah, da almandub. Wannan duk su alqarafi sun yi waɗannan abubuwan da malamai sun musu raddi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kullu bid'atin dalala, ha, duk wata biɗa bata ce. Ha, tunda ya riga ya baka ma'aunin biɗa cikin me addini, to duk biɗa cikin addini bata ce, babu wata mai kyau. Shi yasa Abdullahi bin Umar yake cewa kullu bid'atin dalala wa in ra'aha nasu hasana. Duk biɗa bata ce, ko da waɗansu sun ga cewa tana da kyau. Akwai shubuhohi da suke kawo wanda ba wannan ba ne lokacin bayani akan su, amma dai duk wata biɗa abin da as-sahihiyar magana bata ce. Kuma hadithin kullu bid'atin dalala, hatta cikin malaman su yan biɗa za ka samu akwai wanda sun yarda yana nan kan umumin shi, kamar Inyasi a cikin littafin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, shi da kanshi ya yarda yace kullu ɗin nan kulliya ce, tana nan a babinta. Tunda galibi abinda zaka isko yan biɗa ke kawa a matsayin biɗa hasada ko sauran abun nan ɗinsu da ake gai, kan mutum ya ce maka a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ba a gina makarantu, gashi nan kuna gina makarantu. A zamanin Annabi babu allo na makaranta, tablo, kuma gashi nan kuna yi. Ha, waɗannan ababe ne wanda asuli shari'a ta yi nuni ga duk abin da yake mai amfani, ko a babin rayuwa, ko a babin da zai taimaka ma addini yaɗuwa, wadda babu wata mukhalafa cikin ta shari'a, halal ne bil ijma, duk malamai sun yadda.
Cewa halal ne. Ko kuma ga ana zancen biɗa, mutum ya zo ya ce a haɗa Qur'ani ma biɗa ne. Qur'ani ai da lokacin Annabi alaihi salatu wassalam izo 60 rubuce a hannu a bayan shi akai. To mutahi bayan Annabi akai, suwa suka yi? Sahabbai. An yi a zamanin Abubakar, aka zo aka yi zamanin Uthman. Bai ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, kai kuma wa ya ce mun alaina bi sunnatika? Ba wanda ya ce abika. Ko ne ce maka Abdullahi ibn Mas'ud ya ce ma ra'ahul muslimuna hasanan fa huwa hasanun, duk abin da musulmai suka ga yana da kyau to yana da kyau. Sai mu ce eh, nan me yake ishara gare shi? Al-ijma'. In abu ya bullo, duk musulmai suka yi ittifaki cewa mai kyau ne, an samu ijma'i. Ijma'i kuma hujja ne, babu saɓani. To kai maulidin ka ai lam yuttafaq alayhi, eh, ba ittifaki akan shi ba, shi ne abin da ba su ganewa. To haka kuma ita biɗa, Annabi alaihi salatu wassalam tun kamin ta bayyana yayi tsoratarwa game da ita. Duk huɗu ba a wajen daurin aure da munasabat wanda yake bayani zai ce fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin biɗa. A lokacin kun babu ma bid'ar, a lokacin babu ta, amma saboda a san hadarin ta kamin ta bayyana yana da tsoratarwa akan ta. Sannan kuma yayi bayanin cewa firaq za su bayyana, ƙungiyoyi. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Cikin ku duk wanda ya samu tsawon rayuwa zai ga saɓani mai yawa. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ya yi saɓani ga inda za ku bi, ku bi hanyata da hanyar khalifofina. Can kuma da ya ce a hadisin ba'd ashabis sunan ha ka Tirmidhi wa ghairihi cewa wa sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Kaga nan ya ga za a kasu 73, ya ce duk suna wuta in banda ɗaya. Duk wannan ishara ce kan cewa bid'o'i za su zo su bayyana. Sannan ga hadisai ma masu tahziri game da khawarij. Hadisin Zulkhuwaisira wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya cewa wannan a bayan shi wato waɗansu mutane za su bayyana, ya siffanta khawarij. Daga cikin siffofin ya gayi cewa yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim. Sahabbai yake gaya ma, in ɗayan ku ya ga sallar bakhawarij zai rena tashi, in ɗayan ku ya ga azumin bakhawarij zai rena nashi. Ha yaqtuluna ahlal islam wa yad'una ahlal awthan, suna kashe musulmi suna ƙyale kahirai. Yace musu kilabu ahlin na. Wannan duk dalili da ke nuna cewa ya gayi bidiyoyin za su bayyana. Bidiyoyin kuma sun fara bayyana a ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai. Daga lokacin da aka kashe Umar bin Al-Khattab sai zamanto ƙofar fitina ta buɗe. Kamar yadda hadisin Huzaifa ya nuna cewa Umar radiyallahu anhu shine wannan ƙofa wadda in an karya ta ba za ta sake likuwa ba, sannan kuma fitintunu za su fara bayyana. Shi yasa da Umar ya rasu radiyallahu anhu aka zo aka yi ma Uthman mubaya'a. To Uthman yana jagoranci, yana jagoranci, sai khawarija suka fara bayyana, suka fara soke-soken gwamnati. Uthman bai ga adalci dai, ha wani yayi laifi bai mai hukunci ba, maganganu mara asuri, ha ko kuma a gwamnati ya naɗa 'yan uwan shi, irin surutai dai wannan. Su Abdullahi ibn Saba ha suka yi ta ingiza mutane har ya ba su wata siyasa, kamar yadda at-Tabari fi tarikh da al-Ajurri fi shari'a ha sun kawo wannan cewa siyasar Abdullahi ibn Saba al-Yahudi ya ce musu, in kuka zo gurin malamai da masu addini ku ce Usman ya bata addini. Saboda shi mutum abin da yake so in ka nuna mai ana ga taba shi to babu zaman lahiya. Wannan ka'ida ita ce har yau irin masu mugun wayan nan suke aiki. Ko 'yan siyasa in suka ga malami yana da jama'a suna so su harauto shi, to ya zo ma ba a ce a'a za mu yi kaza, za mu yi ma matasa kaza, za a bullo mana ta babin addini, za mu gina masallatayya, za mu gina makarantu, za mu buɗe kotuna na shari'ar musulunci, za a yi maliban mai albashi, sai ka ji an kashe ka. Ba abin da riƙe sai ka ba da ƙuri'a. Ha? To irin wannan salon ne. In mace ce ke son malami, kaga dole sai ta koma shigar ustazai, ta fara sa shoshet, ta fara sa gan, ta fara sa niqabi, a ganta da Bulugul Maram a rungume, ta je makaranta ta dawo, saboda tana so ta samu shiga gurin ustazu. Da ta sa wando ta faɗi. Haka ne ko ba haka ba? Ba ta samu shiga. In kuma gurin ɗan boko take so ta samu shiga, to sai ta yi shigar 'yan boko. Haka ne kai ma in 'yan boko kake so ka aure, sai an ganka da fami boda ka fara koyon lakci, kana ɗan tattauna, in ka zo kana ɗan jehuwa a wiwi c'est bon, haka ɗan kalmomi za ka rinka.
To dan adam yana da irin wannan salon. Ha, shi yasa malamai suke cewa duk wanda kake so ya himmatu da kai, ya shi cewa kana son shi, to ka himmatu da abin da yake himmatuwa da shi. Buga Annabi alaihi salatu wasalam da ya zo gurin samarin nan ba, wannan dan yaro da tsuntsun shi ya mutu, me ya ce? Ya Aba Umair, ma fa'ala nughair? Saboda shi shughuluhu wa hammuhu nughair. Shi yasa sai Annabi yake mai yare da irin abin da yake so. To shi ne Abdullahi bin Saba al-Yahudi ya ce in kuna so ku karya gwamnatin Usman, in kun zo gurin malamai ku ce sun bata addini, ku ce Usman yana ga canza addini, yana ga canza sunna, yana ga canza kaza, yana ga canza kaza. Yace in kun zo gurin talakawa ku nuna musu cewa Usman ya yi babakere kan dukiya, mutanen shi yake nadawa suna wasa da dukiyar gwamnati, kamar da irin zamaninmu yanzu. Ya ga zo gurin talaka za ka samu zancen shinkafa, ha? Zancen maka, zancen kuɗin fetar, zancen kuɗin iranium, da su ake zuga talaka da su. Yanzu gurin malai su ce musu to ana ga bata addini, ana ga bid'a, ana ga kaza, ana ga kaza. To da irin wannan salon sai ya zamanto an yi tattaro khawarij har su aqidar ta yaɗuwa, ko masu tunanin suka yi ta yaɗuwa har ta kai inda dai ƙarshe suka haɗu a Madina suka kashe Usman radiyallahu anhu. Fitina ta ƙara bayyana bayan khawarijawa. Waɗansu suna cewa khawarij a matsayin aƙida ba su kahu ba sai a zamanin Ali bin Abi Talib, amma bidayat ɗin, alamomi da muqaddima kamin su zama jama'a mai cin gashin kanta da ke da alƙibla da mabadi da usul, ha, wannan a lokacin Aliyu aka fara wannan. Amma kaga zamanin Annabi alaihi salatu wasallam Zulkhuwaisira ya bayyana, lokacin Uthman wannan 'yan hayaniyar su ma sun bayyana, amma a matsayin aƙida mai zaman kanta lokacin Ali bin Abi Talib ne. Ga fitinar saba'iyya. Bayan wannan aka zo su murji'a suka bayyana, ha? A ƙarshen zamanin sahabbai su Abdullahi ibn Abbas, su Abdullahi Ibn Umar, su Wasila ibn al-Asqa, Qadariyya suka zo suka bayyana. Can an tahi kuma Rawafid suka zo suka bayyana. Haka bidiyoyin suka yi ta bayyana tun suna ƙanana har sai da suka koma manya-manyan bidiyoyi. Shi yasa Albarbahari cikin Sharh Sunna yayi wata ishara mai muhimmanci, yace hattara kada karamar bid'a. Da kun ga bid'a ta bayyana, kar ku ƙyale ta. Ya kai ta ƙyale ta kaɗan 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 kaɗan, sai a wayi gari ta yi girma. Duk wata mugunyar aƙida daga ƙarama ta fara, aka bar tana ta girma, tana ta girma, sai ta kai inda lokaci za ta yi ƙarfin mutane. Yanzu duba ko a kusa kusan nan su Boko Haram, ha? Muhammadu Yusuf ɗin nan na Maiduguri, tun lamarin shi bai kai komai ba, waɗansu malamai na ta bayani, suna ta tahziri, waɗansu ma na ganin hasada ce suke mai. Ka san daga cikin daƙiƙancin waɗansu daga cikin al'ummar su sun mai da kayan ma wani raddi to hasada ce kake. Malami zai yi raddi, raddi salafi, ya ka Ƙur'ani, ya ka hadisi, ya ka maganganun salaf ko ya ka maganganun malamai, wani ya zo ya yi ta'aliki ya rubuce cewa mugunyar ta motsu, wai hasada. Don kusan yana daga cikin salon hizbiyun tamyi'ur radd, shashantar da raddi. Ha? Sai ga mutum yana cewa ɗaliban shi, kun ga harkar raddodin nan, ku daina sauraron su. Jiya na ga bidiyon wani yana cewa ku daina shagaltuwa da raddi, ku je ku karanta su usulus sunna. Usulus sunna tun farko har ƙarshe raddi ne. Ba gashi ba at-tamassuk tun da muka zauna ba raddin muke nan gayi ba. Kuma hatta littafan da suke cewa a karantarwa din fa, su ba su nan karantar da su. Shi ko tun da ya hito daga karatu da ya karantar da usulus sunna, ban ƙara ganin darashin shi na aƙida bai kusan shekara 20, sai kwanan nan da ya sa wani littafi na biyu. Kuma shi ne ke ce a karantar da aƙida, yana kushe salafiyun. To kaga kai baka da bakin magana mala, baka da bakin magana. Ko kuma in ana so a lalata ma huskar raddi da huskar masu raddi, sai a ce maka a don mutum ya je neman aure an hana shi, ya ɗauko wannan matsala ya shigo da cikin addini, ko mu da kai mun samu rikicin kuɗi. In ka matse shi bai iya kama misali uku kan wannan. Ta yi ba mamaki a garinsu akwai wani ya je neman aure an hana shi, abin ya zar rigima, sai ya maida ta ka'ida amma kan duk masu raddi. Wannan ba adalci ba ne. Eh, ba adalci ba ne. Yace wa kullu bid'atin fa huwa dalala, duk wata bid'a bata ce. Wa kullu bid'atin fa hiya dalala. Wannan asali iktibasi ne, wato ya ciro wannan magana ne asulinta daga hadith al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi da kuma al-Imam Ibn Majah, wanda Sheikh Al-Albani rahimahullah ya ingantar da wannan hadisi.
Bayan wannan mala ya ce wa tarkul khusumat wal julus ma'a ashabil ahwa. Wannan shi zama darasin mu na gaba insha Allah. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.